Jama'a, wannan ya kamata ya zama haka. Yanzu haka addini bai koya mana ba za mu ƙaryata ta hanyar ƙarya za mu riƙa ce muna sha. Duk ba daidai ba ne irin wayannan abubuwa. Duk gashi nan kana gani a media, har ma alfahari ake da haka. Irin ma wayannan mutanen su ma har maula zu ake zuwa musu. Mutane suna cikin yanayi, ana gaya wa shugaban ƙasa, har ya kira malamai dai ya ga wani irin mafita ya kamata ya samu. Kai ka je ka bugo uban waƙa, kana ƙoƙarin ka kawar da tunanin shi dangane da buƙatan abin da zai tsare shi a lahira kai ya je wuta. Dan yanzu idan bai kyautata mutanen ƙasa ba, wuta zai je, kuma kana ɗaya daga cikin wanda suka zama sila. Ko ba haka ba ne? A daidai lokacin da ake buƙatan attention ɗin shugaba, galibi shugabanni na gaskiya ko ba sa buƙata a raga gaya musu alkhairansu, suna so a raga gaya musu ina kuskuren su yake ne su gyara. Ba haka ba ne? Haka ne. Yanzu ko wannan yunkurin da aka yi na protest da ake so a yi, dan Allah bai zama wa shugaban ƙasa alkhairi ba? Yanzu yunkurin da yake ta yi ba ƙoƙarin ba ne ta yadda za a yi mutane yanzu su zauna lafiya. Ka duba magana da aka yi na salari, duk da abin da aka kara ya kamata ya fi haka, 70,000 ya kamata ya fi haka, don shinkafa ta kai 80,000 yanzu. Amma dai duk da haka ya yi ƙoƙari. Amma da aka yi magana ai ba a sa hannun ba sai yanzu. Kuma za ka ce wannan abin bai yi contributing ba? Sannan ga batun magana menene, ina shirin fitowa ɗin nan sai na ga ana maganan cewa an ba wa Dangote dama a siyan masa da ɗanyen mai, ba ma a dala ba, a naira, wanda hakan zai iya taimakawa man menene kuɗin man Najeriya ya sako ƙasa. To wani kawai ana cikin wannan yanayin, shugaban ƙasa hankalin shi ya fara da yan kan yana, sai ya zo ya ɓoye ce ai gaba ɗaya kai alheri, ba ma sai kar ma ka damu, kawai komai kayi, duk mutanen da suka yi korafi butulci suke maka. Ya taimake shi? Dan girman Allah, yanzu korafin da 'yan Najeriya suke game da halin da suke butulci ne? Butulci ne? Butulci ne ɗan Najeriya dan ya siya shinkafa 80,000 ya ce a sassauta, ya yi butulci? Da nawa yake siya kai haka? Butulci ne ɗan Najeriya da yana siyan mai 100, bai ma kai 200 ba, yanzu ɗan Najeriya ya zo yana siyan mai wajen naira 600, yana buƙata gwamnati ba ma ta da shi a 200 ba ma, ko 300 ne ma ta da shi zai haƙura. Butulci ne dan ya ce a masa adalci a da shi haka? Dan me zaka zo ka cin mutane butulci ake yi? Dan me zaka zo ka faɗa haka? Kaga irin mutanen da muke fama da su, wanda suke ɓannata gwamnati, suke hana gwamnati ta yi mutane alkhairi. Dan shugaba yanzu ka zo ka nuna mashi haka, to shikenan. Kuma ire-iren su ne fa suke zuwa su mamaye shugabanni, su nuna mashi cewa kai komai. Ba su suka cutar da gwamnatin Buhari ba? Duk su suka yi komai, suka ce komai ya tafi daidai a ƙasar nan.
Wanda ya dawo ba suke wani.
To ire-iren su ne fa. Ya ba za ka bari mutumin nan har ya kira malamai an ji daɗi? Yanzu maganganun da malaman nan suka yi sun fara tasiri. Shirin da ake ma ita kanta subsidy din ma ana tunanin kila iya dawo da ita. To amma mutane sun zo kana cewa a'a butulci ne, a'a kaza ne, a'a kaza ne. Dan Allah ku bari a gaya masa gaskiya, da Allah ku bari a gaya masa gaskiya. Kai shikenan, kai dan aljihunka ya cika sai ka sa mutane na sauran na mutane ba za su cika ba. Shi fa talaka ba fa so yake aljihun shi ya cika ba ko ya hau mota irin taka, shi so yake dan shinka. Yanzu wallahi wani bidiyo da na gani sai na tsaya na ƙara kallo na mamaki, na ce kai, wai tukunna wani abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wai taliya ce yanzu wai ƙwaya ɗaya ta fara gagara talaka, yanzu raba ta biyu ake a sayar da rabi. Taliya fa biyu ake raba ta yanzu, ita ma an mata daidan ta zan wannan rabin, madadin yanzu a sai maka 1,000 su kawo 500, ita ce matsayin rabin. Talaka yanzu bai iya siyan taliya a naira 1,000 da wani abu. Amma kaga miyagun mutanen da muke fama da su, miyagun mutane. Ba za ku bari a gaya wa shugaban ƙasa gaskiya. Shi yanzu ba nasara ba ne a ce yau ga shi duk wani haƙƙi na 'yan Najeriya ya sauƙi, ya je lahira ba yi da kes da wannan Najeriya, ba nasara ba ce? Mu muna son nasarar nan ko akan waye ne, ba wai sai lallai dan yankin mu ba, kowane yanki ne in ya zo zai saka Najeriya ta ci gaba, mu muna goyon bayan sa.
To kaga matsalar da ake fama da shi, mutane sun zama ga abin da suka zama, kowane ya je ya zauna kawai sai dai a bashi kuɗin da ba za ka taɓa gamsuwa da shi ba wallahi. In Allah bai rubuta za ka yi arziki ba, ko me za ka wa shugabanni, ko nawa za su baka sai ya kare, ba za ka yi arziki ba. In Allah ya rubuta za ka yi arziki, je ka kasuwa, Allah sai Allah ya ɗaga ka zama kamar Dangote. Ku daina tunanin hanyar da kuke bi kuna bi wa shugabanni ƙarya, ku yi tunanin cewa wannan hanyar ita ce za ta fashe ku ku yi kuɗi. Ƙarya kuke yi, inda za ku yi da tuni kun yi. Ku ba Allah kawai, ku bari a gaya musu gaskiya.
Labari dama ba bakon abu ba ne. Sannan kuma idan hakan ya faru da mu, addinin musulunci ya ba mu me? Ya ba mu mafita. Yaya za mu yi? Duka ba abin da bai ba mu ba. So imma dai ya zama wato wasu tsananin da kuma wato wahalar ta sa suka kauce wa gaskiya, suka yi abin da ransu yake so, ko kuma ya zama ba a sani ba. Cikin biyu dai zai zama ɗaya. So don haka wanda ya sani kamata ya a ce ya yi aiki da abin da addininsa ya ce masa. Hadisai da yawa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni hatta da irin shugabannin da muke rayuwa. Siffofin da ya faɗa kai ka ce waɗannan na Najeriya yanzu su ake nufi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su. Hadisin Huzaifa da kuma wasu hadisai masu yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam har yake cewa masu takunu ba'di asaratun wa umurun tunkirun. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayana za a samu shugabanni wanda za su dinga hawa kan dukiyoyinku su handame su, su kwashe su. Kaga wannan siffa ce ƙarara ga wato shugabanninmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, to Annabi, me kake umartar mu da mu idan mun haɗu da irin waɗannan shugabanni? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dai ku sauke haƙƙin da yake kanku, ku kuma mayar wa Allah wato haƙƙin da yake sun riƙe muku wanda ba naku ba. A wani hadisin suka ce ala nuqatiluhum, sahabbai suka ce shin ba za mu yaƙe su ba idan suka yi mana irin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ma aqamu fikum sala, kada ku yaƙe su in dai musulmai ne, in dai suna yi muku sallah, ku yi haƙuri, ku ji, ku yi da'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. So dan haka kaga kenan hadisai da yawa masu wato tabbatattun hadisai wanda suke hani akan wato fito na fito da shugaba. Wannan halin na yunwa da kunci da komai, shi wannan jarrabawa ce ta Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ita jarrabawa wadda Allah subhanahu wataala yake yi wa bayi, ba za a ce an kauda ita da zanga-zanga ba. Wato Allah ba zai ma azaba ko ya jarrabe ka da abu kace za ka yi zanga-zanga wannan abin ya kauce ba. Dan haka kaga wato da yawa daga cikin malamai suna ta bayanai, sai ya zama ana zagin su ko kuma ana faɗar maganganu munana a kansu. Wannan suna faɗar manhaji ne na me? Na Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke kai tun daga farko zuwa yanzu. Ba sa ganin halaccin fito na fito ga shugaba. A inda matsalar take shine wasu wato shubuhohi da wasu suke ƙoƙarin sanyawa. Na farko a ce dimokuraɗiyya, ai dimokuraɗiyya ita ma da ake yi ba halal bace. To tunda ba halal bace, larura ce ta sa ake yi, to ita ma dimokuraɗiyyar ta halatta zanga-zanga. Kaga wannan kiyasi ne wanda yake bai da kyau samsam, ba zai zama daidai a nan ba. Saboda shi dimokuraɗiyya da ta halatta zanga-zanga, ai ba iya zanga-zanga ta halatta wanda mu addinin mu ya hana ba. Mun yadda za mu yi dimokuraɗiyya ne, amma ba za mu yi abin da ya saba wa addinin mu na musulunci a ƙarƙashin ta ba. Wannan shine abin da muke kai. So don haka za mu ga dimokuraɗiyya akwai abubuwan da ta halatta, irin su wato zina, wadda a dimokuraɗiyya idan mutum ba faɗe yayi ba ko wani abu, kaga bai aikata laifi ba. So amma musulunci ya hana mu, shi yasa ba za mu yi ba. So don haka zanga-zanga hadisai da yawa sun hana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana fito na fito da shugaba, komai zaluncin da yake yi. Komai zaluncin da yake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kaga a nan gara mutum ya zauna a cikin halin da ake ciki na kunci da yunwa akan ya me ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da saba wa Annabi da kuma zama a cikin wannan halin da Annabi ya ba da labarin zaka iya kasancewa a ciki, wanne ne yafi? Ka gara ka zauna, domin Allah subhanahu wataala shi ya san halin da kake ciki, kuma wato ya ga da'ar da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen haƙuri da wannan zaluncin da ake maka. To don haka za mu ga abubuwan masu wato sauƙi ne, ba abubuwa ne na tada hankali ba akan wannan matsala da ake ta fama akai ta zanga-zanga. Haƙiƙanin gaskiya, wato a tafiya ta Ahlus sunna wal jama'a, babu halacci ga mabiyi ya fito wa shugaba ya ce shi bai yadda ba, wannan mulkin da ake masa zalunci ne, sai an yi masa kaza, sai an yi masa kaza. Ahlus sunna wal jama'a babu inda suka wato halatta wannan, kuma hadisai da yawa ma me sun yi wato haramci akan haka. So don haka yan uwa, ina so na ƙara wato jan hankalinmu game da wannan. Waɗanda suka ce sai sun yi kamar yadda malam yake faɗa, lallai su ji tsoron Allah.
Wato su ji tsoron Allah kada ya zama sun kuma fito sun wuce gona da iri wajen abu. Na farko dama ba daidai suke yi ba a addini kenan, sannan kuma su zo su sake yin wani abu wanda ya zama kuma shine mafi muni ma akan hakan. To lallai akwai wato.